Wato Trump ya faɗi wasu maganganun da suka rikita, suka jijjiga duniya a yau ɗin nan, inda 'yan jarida suke tambayarsa cewa gashi yanzu tattaunawa ta yi nisa tsakaninka da Jamhuriyar Musulunci, amma ga ƙasar mamaya tana kai muggayen hare-hare a kudancin Lebanon, ko kuma in ce har a cikin babban birnin Beirut. A tunaninka, baka tunanin cewa wannan abin da ƙasar mamaya take yi ba zai sa sulhunka da Jamhuriyar Musulunci ya wargaje ba? Sai ya ce yana da kyakkyawar alaƙa da shugabannin Jamhuriyar Musulunci, sannan kuma suna da tunani mai kyau, wato ita Jamhuriyar Musulunci, da cewa ba za su biye wa ƙasar mamaya wajen lalata wannan abun ba, ba lalata wannan daidaiton ba. Kuma sannan ya ɗauka wa Jamhuriyar Musulunci alƙawarin cewa shi da kanshi zai gyara tsakanin shi da ƙasar mamaya, ta daina kai kowane irin hare-hare, ta daina kai kowane irin hare-hare kudancin Lebanon. Sannan kuma ya ce zai ɗauki hukunci mai zafi akan Netanyahu. Wani irin hukunci ne ce zai ɗauka? Ya ce akwai yiwuwar ma ya canja gwamnati, wato ya kawo sabon canji a ƙasar mamaya wajen yanda za a yi a canja gwamnatin. Domin Netanyahu baya jin magana, sannan kuma yana so ya maida agogo baya, sannan kuma yana so ya sa duniya cikin masifa, cikin bala'i. Inda Trump ya ce shi fa yanzu zai maida hankalinsa akan muradin ƙasarsa ne, ba wai akan muradin wata ƙasa ba. Duk abin da ya tabbatar da cewa zai zame masa matsala ko kuma zai zame wa ƙasarsa matsala, shi zai fi ba muhimmanci, ba wai abin da zai zame wata ƙasa daɗaɗawa ba, a daidai lokacin da ba ƙasarsa ba, duniya ma tana niyyar maslaha. Saboda shi yanzu ba wai sulhun da yake yi ba wai maslaha ce tsakaninsa da ƙasar Amerika da Jamhuriyar Musulunci kuma da ƙasar mamaya ba, maslaha ce da duniya ga baki ɗaya. Saboda haka ba zai iya sauraron wata ƙasar da za ta sa duniya cikin masifa kuma ya zuba ido ya kalle ta ba. Inda ya ce yana da yaƙinin cewa ya ɗau alƙawarin cewa shi da kanshi zai kawo canji a ƙasar mamaya, kuma ya tabbatar da cewa jamhuriya ƙasar mamaya ƙasarsa ce, zai iya canja komai. Sannan Netanyahu dole sai ya ɗauki hukunci a kansa. Wannan fa Trump ne yake gaya Netanyahu a daidai lokacin da ya ga uwar bari, ya tabbatar da cewa idan bai yi sulhun nan ba fa, ba fa wai ƙasarsa ba, ba wai shi kansa ba, ba wai shi kan ƙasar mamaya kaɗai ba, shi kansa arzikin ƙasarsa, arzikin duniya sai ya shiga cikin masifa. Amma arzikin su fa a lokacin da namu zai ɗaga. Abin da ya sa ma ya tabbatar da cewa Jamhuriyar Musulunci za ta tsaya wajen yadda za a yi sulhun nan, sannan kuma ya mata alƙawarin idan an yi sulhun nan babu wani abin da zai faru bayan haka. Sannan kuma mu mun tabbatar da cewa idan wani abin ya faru kuma, Jamhuriyar Musulunci, kun san kamar yadda ba su da amana, ita ma ba amana ce da ita ba a ɓangaren su, za ta ɗauki kyakkyawan hukunci a kanta, dan ba barin su za ta yi ba. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Wato jama'a, asiri dai yana ta ƙara tonuwa a daidai lokacin da wani tsohon ma'aikacin CIA na ƙasar America, inda ya fito ya faɗi wasu dalilai, ko kuma in ce ya tona wa ƙasar Isra'ila asiri akan wani yunkuri da wani shiri take yi na kashe manya-manyan jagororin Jamhuriyar Musulunci, waɗanda su ne suke yin ruwa da tsaki wajen yadda za a yi a tattauna wajen a kawo a tattauna wajen yarjejeniya tsakanin ƙasar America da kuma Jamhuriyar Musulunci. Wato wannan tsohon CIA din ya fito ya tona wa ƙasar a Isra'ila asiri a daidai lokacin da ake shirya taro wanda jiya ya kamata a ce a Abbas Araghchi da kuma Ghalibaf, jiya ya kamata a ce sun ziyarci ƙasar Isra'ila wajen tattaunawa da sa yarjejeniya yadda za a yi da ƙasar America da Jamhuriyar Musulunci a samu zaman lafiya. To a jiya sai ita kanta ƙasar China da kuma Pakistan suka gargaɗi, wato suka gargaɗi ƙasar Isra'ila akan yunkurin da take. To wani irin yunkuri take? Ƙasar Isra'ila ta ɗau alƙawarin cewa za ta kai manya-manyan hare-hare a wakilan Jamhuriyar Musulunci, wato ƙasar Iran, a daidai lokacin da aka je tattaunawa Australia tsakanin Jamhuriyar Musulunci da kuma ita kanta ƙasar America, za ta kashe su baki ɗaya, inda ita burinta ta ga ta ruguza sulhun da ake so a yi. Ita dai so take kawai kowa ma ya mutu, kamar yadda ita take fuskantar mutuwa, ya zamto ga baki ɗaya ta dagula yaƙin, an yi ba uwar ba riba. Inda Allah ya tona mata asiri, inda CIA suka binciko wannan abun, kuma ƙasar China ta binciko, ta tuntuɓi ƙasar, wato ta tuntuɓi ƙasar Pakistan, inda da China da ƙasar Pakistan suka gargaɗi ƙasar mamaya akan cewa idan ta sake ta kai wannan harin, za ta ɗauki mummunar, wato za ta lalata abin da su kansu ba za su ƙyale ta ba, musamman ƙasar China. Kuma tana yi musu gargaɗi, suna yi mata gargaɗi akan cewa ta kiyaye. To daga jin wannan abin ya tashi, daga jin wannan setup ɗin da ƙasar Isra'ila ta shirya na kashe wannan jagorori a na Jamhuriyar Musulunci a Australia, daga jin wannan abin ya tashi ba zai yiwu ba. Ƙasar America ta gane, Pakistan da China sun gane, kuma sun sanar da Jamhuriyar Musulunci. Shi yasa aka dakatar, wato su Abbas Araghchi da Ghalibaf suka dakatar, wakilan Iran suka dakatar da wannan tafiya Australia.
Shi yasa jamhuriyar ma ƙasar mamaya take kai wannan mugun mugun hare-haren a Labanan kenan. Wannan mugayen hare-haren ta dinga kaiwa a Labanan, shi yasa dalilin cewa an bata mata wannan tsarin ne. Kuma sannan mutane da yawa suna bi na ta DM, suna tambaya na cewa to ali yanzu gashi nan jamhuriyar Musa ƙasar mamaya tana kai hari har Beirut, har ƙauyukan da suke Beirut tana kashe mutane, kuma ku ka ce mana, ku ka gaya mana cewa ƙasar Iran ta ɗau alƙawarin cewa in dai aka kai hari wato cikin Beirut da kuma wasu garuruwa da suke ɓangaren Beirut, jan layi ne za ta kai hare-hare, wanda yanzu gashi nan ta kai hari, ta ƙara kaiwa hari, amma jamhuriyar musulunci ta ja baki ta yi shiru. Me hana ta magana? Abu na farko, abin da ya hana ta magana, ƙasar Iran tana da lissafi kuma sannan tana da taku. Yanzu ba ta ƙasar mamaya ake ba. Ita babban burinta daman duk duniya in dai za a ta cire ƙasar mamaya a duk wani abu na duniya, ya zamto ba a yi da ita, ba a sauraron ta. To yau cikin ikon Allah jamhuriyar musulunci ta samu wannan nasarar. Yanzu ba maganar ƙasar mamaya ake ba. Da kun san duk sulhun da za a yi, idan aka ce American, za a ce ƙasar mamaya, za a dole zama da za a yi, dole za a yi. Kuma asali ma su suke tsara irin yarjejeniyar da suke so, irin abin da za a yi. Yau cikin ikon Allah babu wannan, an cire ƙasar mamaya ma ba a mata ita. Daga ƙasar mamaya sai ƙasar da ƙasar jamhuriyar musulunci sai ƙasar America ake tattaunawa, babu ita. Sannan kuma akwai kuɗaɗe masu yawa da ƙasar jamhuriyar musulunci wanda aka riƙe mata sama da shekara 40, wanda shi kaɗai ya ise ta ga baki ɗaya Middle East ɗin nan a ce ba mai arzikinta. Sannan za a sakar mata duk wani abu na ci gaba nata, za a sakar mata kuma za a dama da ita. Amma kuma ita babban burinta wannan tsagaitawan wutan, wannan tsagaitawan da za a yarjejeniya, ya zamto akwai mukawamai a ciki, wato akwai Lebanon, sannan kuma akwai Palestine a ciki, kuma ƙasar America ta yarda da wannan. Idan aka je aka sasanta, aka rubuce, ta yadda, ƙasar America ta yadda ba za a kai wa Lebanon hari ba, ta yadda, kuma sannan kuɗaɗenta da sana'o'inta komai an sakar mata, to sannan za ta dawo kuma ta zo ta fuskanci ƙasar Isra'ila, babu hannun American a ciki. Yanda idan ta riga ta da umma dukan za ta yi, za ta dake ta ne, tunda na farko ita kanta ƙasar Isra'ila ta ƙasar mamayan tana ba ta jin maganar Trump, wanda Trump ba irin bin su da bai yi ba, abin ya gagara, ba ta ji. Inda za su koma gefe su kalli jamhuriyar musulunci, sannan kuma za ta daki iya ƙasar mamaya yanda take so. To yana ɗaya daga cikin abin da yasa jamhuriyar musulunci take so ta yi resign ɗin, sannan ta karɓi kuɗaɗen, sannan ta ci gaba da harkokinta, sannan ta zo kuma ta tankari. Na farko dai ta fitar America, babu ita, sannan kuma ta sa a yarjejeniya babu Lebanon, babu Palestine. To daga nan idan ƙasar mamaya ta kai hari wannan gurin, sannan za ta ɗauka mata hukunci fiye da kuke tunani, sannan kuma kuɗaɗenta da kominta ya zo kanta. Dalilin da yasa bata kai harin ba, amma yanzu ana sa yarjejeniyan, kuɗaɗe suna fara dawowa, komai ya zama normal, ƙasar mamaya idan ta isa ta kai harin, a sannan za a mata dukan da ba za ta sake kaiwa ba. To wannan yana ɗaya daga cikin jirkintawan jamhuriyar musulunci kenan. Ku ci gaba da haƙuri, satom ne. Kuma sannan jamhuriyar musulunci duk wani abin da take yi a lissafi take yi, sannan kuma tana ganin komai a daidai. Ita ce a sama, ta riga ta tsara komai ta. Duk wani makircin su da za su yi, ta riga ta sani, kuma tana shirye da shi, kuma tana shirye ta ɗauki mataki a kansa. Shine dalili. Saboda haka a ci gaba da addu'a, yarjejeniya tana nan kuma za a yi ta, za a gabatar da ita, kuma mu muke da nasara. Komai sai ya wargatse, sai ya zama duk Middle East ba inda ya kai jamhuriyar musulunci arziki, ko na mai, ko na shige da fice, ko na kuɗi, ko na komai da kuka sani nan gaba. World power din dole sai ya zama nata. Shi yasa ƙasar mamaya duk yanda za a yi take nema ta rikitar da wannan, ta lalata shi, ya zamto yanzu ba maganar ƙasar mamaya ko kuma ƙasashen Larabawa ake ba, maganar jamhuriyar musulunci ake yi. Ita ce za a yi da ita, kuma ita za ta dama, kuma ita za ta sa doka a yi abin da ake so. Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai.